Arewa Entertainment 24/7 ke gabatar muku da littafin Yaro Bai San Wuta Ba, littafi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu kuma da shigowa cikin littafin Yaro Bai San Wuta Ba, littafi na biyu. A July 1, 2025. Tare da ni Ismail Modibo a Arewa Entertainment 24/7 da kuma Ismail Modibo da ke YouTube. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, serial na littafin Yaro Bai San Wuta Ba yana da rated A, wato bai cancanta yara ƙasa da shekaru 18 su saurari labarin ba. Za ku same ni ne a lambar waya ko WhatsApp kamar haka: 091 34 29 53 71. Zan maimaita: 091 34 29 53 71. Tare da ni Ismail Modibo, Arewa Entertainment 24/7 da Facebook da Ismail Modibo da ke YouTube. To, mu ci gaba a littafi na biyu na Yaro Bai San Wuta Ba, hashtag na Sexperiments and Sexplorations. Haka ne, kowa da ƙaddararsa a rayuwa, kuma ya zama masa dole ya karɓe ta a yanda ta zo masa. Amma me kuke tsammani ga wanda shi ya gayyato tasa ƙaddarar da kansa, ya wanzar da ita yanda ya so, ya ga sakamako da ransa bai so ba? Ƙwarai kuwa, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka, kowa ya kwana lafiya shi ya so. Ga labarina, ni Sadiq, wanda da an rubuta shi da tsinin allura bisa ga gefen idanu da ya zamo abin lura ga masu hankali. Hausa people sun ce dare ɗaya Allah kan yi bature. Ma'anar hakan shine in a very short period of time Allah zai iya canja ma mutum ƙaddarar rayuwarsa kamar ni. Mutane na cewa kwaɗayin abin duniya ke sa mutum ya aikata everything possible, amma suna mantawa da babbar shaiɗaniyar ita ce sha'awa, wacce take gaba wajen janyo masifu a duniya. Kulɓa na ɓarna ana cewa jaɓa ce. Idan ɓera na sata, ai daddawa ma da wari. In har son kuɗi na sanya mu kauce hanya, ita sha'awar fa? A yayin da azzakarin namiji ya miƙe, tunaninsa da hankalinsa na gushewa, baya dawowa kuma har sai ya gusar da buƙatarsa. Duk kuwa yanda muka so controlling sha'awar mu, kufcewa take. Ku biyo ni a sannu, da tufkar da warwarar duk suna tare da ni. Yau ma kamar kullum ina zaune a shagona da ke bakin titi a unguwar Rafin Sidi da ke Hanwa Zaria. Na sanya earpiece a kunne ina kallon Indian film a wayana. Shagona shago ne na sayar da drinks kuma ina POS business. Eh lallai a ranar ina cikin natsuwa, ko kuma in ce har ya zuwa lokacin. Of course zan ce na ga motar ta zo ga shagona, amma tun da bata riga ta fito ba, in ga ta ina ta nufa. Na ci gaba da me nake. Salamu alaikum, muryarta ya ratsa kunnena. Na yi saurin focus gare ta. Ba abin mamaki ba ne jin murya mai zaƙi, mai sanyi, mai kwantar da tension daga halittar. Mace ce mai suna mace, daga ƙafafunta da na fara kalla ya sanya burata ta soma ɗaukar signal. Ta sa ɗinkin lace da ya bi jikinta ya mata matuƙar kyau. Fara ce sol, tana glow, tana slicking. Slim ce ba sosai ba, hips ɗinta ya buɗe sosai, haka nonuwanta, ya ilahi. Kallo ɗaya na musu na fara imagining yanda zan dinga matsar su kamar auduga. Fuskarta ya fitar da natural beauty, don fa bata sha makeup ba. Kallon lips ɗinta ya sa gaba ɗaya zufa take to mini. Idanuwanta kamar an wanke su da injin don haske. Tsigar jikina ta tashi, burata ta miƙe samɓal. Tana so ta fasa wandona. Brain ɗina ta fara imagining kalan cin da zan ma wannan yarinya. Of course yarinya ce. Bata wuce shekaru 22 ba, at least na girme ta da wajen shekara 5. Hello, sannu fa, ta faɗa da ta ga hankalina baya tare da ni. Of course baya tare da ni, dan fa ya tafi duniyar fantasy, duniyar jima'i. Ina ta fasalta yanda zan ji daɗinta, yanda zan ragargaji durinta har sai ta gudu. Sorry, Hajiya, me kike so? Na faɗa ina ƙoƙarin ɓoye burata da ta yi ƙerere cikin wando. Tana neman tona mun asiri. Sai dai da yake ƙananan kaya na sa, in dai mutum ya lura to lallai zai gani. And that's the fact. Burata ƙatuwa ce. Ya zan yi? Allah ne ya bani. Ina son cash ne, ta faɗa cikin natsuwa. Zan samu cash na 25,000? Na yi mata murmushi na ce, iya, ko me shagon kike so za ki samu. Ta yi murmushi ta ce, okay. Ta buɗe jakarta ta ɗauko purse. A cikin purse ɗin ta zaro ATM card. Zan manta shi ba, Afrigo na Sterling Bank. Ta miƙa min. Kai tsaye ta gaya mani pin ɗin. Kar na wahalar da ita. Na amsa na soma ƙoƙarin transacting.
A sannan ne wayanta ta soma ringing, tana dubawa fuskarta ta ɗan canza. Ta ɗauka a sanyaye. "Hello?" Ta yi shiru alamar tana sauraron magana kafin ta ce, "Why are you doing this to me? Ni fa matarka ce, at least." Ta yi shiru, ashe wayar ce aka kashe ta can. Nan da nan idanunta suka ciko da hawaye. Jikina ya yi sanyi yanda na fahimci matar aure ce da yanda na fahimci tsakaninta da mijinta akwai issue. Shi kuwa wannan wani kalan miji ne da zai ɓata ma mace kamar wannan? Na miƙa mata cash da ATM card ɗin a lokaci ɗaya, ta ansa da sauri a sanda take ƙoƙarin ɓoye fuskarta ta wuce. Na sani hawayenta take ƙoƙarin ɓoyewa. Ta shige motarta ta tada ta tafi. Na yi ajiyar zuciya na ce a bayyane, "Me yasa ne wasu mazan suke haka? Ya za a yi ka samu mace kamar wannan ka sa ta hawaye?" Na koma na ci gaba da wace. Bai fi 10 minutes ba wani namiji ya zo cire kuɗi, shine yake ce mini ko customers ɗinka ne wata ta bar purse ɗinta nan. Ya miƙa mini purse ɗin, da sauri na tuna da ita na kuma yi confirm. A sanda na buɗe na ga ID card ɗinta, hotonta ya bayyana. Samira Salim, age 22. Makeup artist, address 25 AA Street, Gonar Ganye, Tukur-Tukur Layout, Zaria. Ok, ya kamata in na tashi na ga bata dawo ba, na kai mata kayanta. Na faɗi hakan a raina, ina gama ruwaita hakan ne a raina kira ya shigo phone ɗina. "Boss." Na yi murmushi na ɗauka. "Hello my love, kar ka ce mani ka zo Zaria." Muryar a phone ta ce, "Yeah, I'm on my way. And I bet by yamma kana free so that we'll spend the night together." Na lumshe ido na ce, "Yeah, anything for you. Just inform me once ka shigo." "Okay, I love you." "I love you too." Na kashe wayar ina murmushi. Na san za ku yi mamaki da kuka ji da namiji na yi waya kuma na ce my love. Of course mijina ne. Tabbas na ce mijina ne don ku yi saurin fahimtar me nake nufi. Alhaji Saminu kenan, wanda yake relationship namu tamkar ya miji da mata. Matashi ne, bai wuce 35 ba fa. Yana da kyau, yana da cikar sura da haiba da daidaito. Yana da kuɗi kuma yana so na. Yana ci na tamkar ya matarsa. Yeah, ni ɗin matarsa ne. And of course muna jin daɗin relationship da ke tsakaninmu. Ban damu da na zauna shago tun safe har dare ba don ban samu wani abu ba. Don fa ya tsare mana abubuwan da yawa. "Baby, bana son ka da wahala. I don't want your skin to fade. I want you to look nice and vibrant. I want you to glow. I'll take care of you." Yana gaya mani hakan sau da dama, ina jin daɗin haka. He is spoiling me and I like it. An kai ƙarfe 6:30 daidai da Magrib. Wannan yarinyar bata dawo ba. Hakan yake nuni da ya kamata in using da address ɗin in kai mata. Don fa purse ɗin akwai abubuwa masu amfani da za ta iya buƙatar su at any moment. So lallai ya kamata in je. Ga Habibi na zai yi kira na at any time, so I have to go now. Na kulle shago na hau mashin ya kawo ni Gonar Ganye. Tun da yake akwai full address ban sha wahalar gane gidan ba. Na ƙwanƙwasa, mai gadi ya buɗe ƙofa. "Wa kake nema?" Kai tsaye na ce masa, "Hajiya Samira." Da cewar me? Na kalli yanda yake cikin gadara yake magana kamar shi ne mai gida. Na ce, "Ni brother ɗinta ne, amma ban taɓa ganin ka ba." "Ni ma ban taɓa ganin ka ba. Yaushe na zo Zaria ɗin? Za ka wuce ka sanashe ta ko za ka dame ni da tambayoyi?" Sai da ya gama ƙare mini kallo, already a sura ni ba abin a raina ba ne tunda na kai tsawo 6 feet. Ina da muscles masha Allah. I'm dark and of course ni ɗin mai kyau ne. I'm handsome. Suturar da na sa da shigar da na yi ba laifi, I look good. Ya wuce ciki, bayan few minutes ya dawo ya ce, "Mu je." Da confidence ɗina na shiga, ya kai ni har main parlor. Mansion ɗin fa ya ƙeru sosai. Ya yi kyau fiye da yanda na yi expect. Tana zaune tana kallon ZTV. Ta sa buba na material ja da ya yi matuƙar kyau ya kuma bi skin color ɗinta. Fuskarta plain kamar ɗazu, yanzu ma ta fi zama plain. Ina ga ta fi son rayuwa da natural beauty ɗinta fiye da makeup. Tunda dai akwai kyau. "Oh," ta faɗa da mamaki da alamar ta gane ni. "Welcome." Ta ma mai gadi izinin ya fita. "Barka dai Hajiya," na faɗa da ƙwarin gwiwa. A yanzu na yi ƙoƙarin ƙaƙaro ƙwarin gwiwa ne don fa ta yi mini kwarjini tunda na fahimci wace ce ita yanzu, saɓanin ɗazu. To ani ya ce min brother ɗina, I was wondering who. Ashe kai ne, ban gane zuwanka nan ba firstly. Zauna dai, na zauna ina cewa Na ce masa, "Brother naki ne, kar ya ishe ni da tambayoyi, and zuwa na nan because of your purse da kika barta a shagona." Na zaro purse ɗin na miƙa mata a sanda ta ajiye mani drinks da yogurt. Ta amsa da nuna farin ciki. "Thank you so much. You're very generous. Gaba ɗaya na manta da ita ɗazu, hankalina ya tafi wani wajen." Na ce mata, "Iya, na gani. Bayan kin gama wani phone shi kenan mood naki ya canza." Samira ta ƙaƙalo murmushin dole ta ce, "Dole ya canza don ya riga ya cutar da ni kuma ba zan taɓa yafe masa ba." Hawaye ya ƙara cika mata ido, wanda hakan ya bani tausayi sosai. "Madam, are you sure say you are fine?" Ta yi murmushin takaici. "Ina ce ma I'm fine, na yi ƙarya. Allah dai shi kyauta." Na tafsar da murya na ce, "Look madam, I know yau muka fara haɗuwa. Ba mu san juna ba, maybe za ki ji nauyin sharing problem ɗinki ga stranger. But trust me, ki ɗauke ni a yayanki. Ki gaya min damuwanki, za ki ji daɗin haka. And I'm damn sure in one way or the other ba zan rasa wani taimako ko advice ba. So spit it out, please." Ta ɗago kanta ta kalle ni, na lumshe mata ido da ke nuna da gaske nake. "I'll not judge you, okay?" Ta lumshe ido kafin ta fara cewa, "Ya sunanka?" "Sunana Sadiq," na ba ta amsa kai tsaye. Ta ci gaba da cewa, "Sadiq, na samu komai a rayuwar aure da mijina idan ka cire intimacy. Baya satisfy ɗina, baya bani attention. A duk sanda muke sex abun yana zama kamar yana yi ne kamar abin dole. Shi kansa yana yi ne kamar baya satisfy kansa, I know. Clearly hakan yana nuna ba sona yake ba, and I'm damn sure akwai inda yake satisfy kansa. Sadiq is cheating on me. Na yi haƙuri da shi for complete 2 years, but I can't do it anymore. Babu daman complain ga iyaye saboda arranged marriage aka mana don ƙarfafa business. Ba zan kashe kaina ina ƙaramar yarinya ba." Ta fashe da kuka, ban san sanda na tashi ba. Na je gare ta, na rungume ta ga ƙirjina ina shafa mata baya cikin lallashi. "It's okay, it's okay. Calm down." Mun daɗe a wannan yanayi kafin kukan nata ya yi sauƙi. Ta yi saurin janye jikinta daga gare ni. Na janyo hannayenta a hankali. "Samira," na faɗa a hankali. Ba ta kalle ni ba. "Samira, kalle ni nan." A hankali ta ɗago kai ta ƙura mini ido. Ina shafa hannayenta a hankali. Na san of course akwai saƙon da hannayena da idanuna suke isarwa ga jikinta. "Samira, I'm here for you, okay? Na fahimci damuwanki kuma a shirye nake na share miki hawaye. Just tell me you are fine with it. Kin ji, Samira?" Na shafa mata kumatu. Ɗumin hannuna na sani ya ratsa ta, ta yanda ta lumshe ido ta kuma kasa dakatar da ni. Na ƙara janyo ta ga jikina na rungume ta ƙaƙam yanda muna iya jiyo bugun zuciyarmu. "Just put it in your mind that Allah ya haɗa ni da ke so that I should wipe your tears." Jikinta ya yi sanyi gaba ɗaya, ta kasa motsi. A hankali na janye ta daga jikina. Na haɗa fuskata da nata, karan hancina da nata, goshina da nata, numfashinmu yana karo da juna. Wutar sha'awa na ruruwa a tsakaninmu. A hankali na zaro harshena na lashi leɓenta, wanda ina ji sai da ta ɗan motsa da sauri. Na yi ƙoƙarin tusa shi ga cikin bakinta a sanda ya samu shiga, na soma tsotsarsa a hankali. Tsut, tsut, tsut. Kafin na soma ja da ɗan ƙarfi, hakan ya daɗa kashe mata jiki. A hankali hannuna ya tafi ya zuwa ƙasa wajen lausasan cinyoyinta. Na riƙa shafa su a hankali da salo na waiwayi. Har yanzu bakina na cikin nata. Na fahimci tana son ta hana, amma daɗin da ke ratsa ta ya hana ta ƙarasawa. Ƙwanƙwasa ƙofa da aka yi tare da ambaton sunanta muryar mata ya sa muka dawo hayyacinmu. Lokaci ɗaya muka saki ajiyar zuciya. Ta girgiza kai. "Sadiq, you have to go. That was a mistake. Don't take it." Shh. Na sa yatsa na toshe mata baki. "Kar ki ce komai." Na kama hannunta na kai ga burata da ta yi tsaye ta kuma ɗau zafi. "I'm there for you any day, anytime." Na saita kunnena na raɗa mata nambar wayana, saboda na sani idan har na shiga ranta lallai za ta haddace. Ta yi saurin zuwa ta buɗe ƙofa. Ƙawayenta ne. Sai da muka gaisa da su cikin natsuwa gudun zargi, sannan na yi sallama da ita na tafi. Ina murmushi saboda already na sani na dasa mata cutar da ni ne kawai zan mata maganinta. Wannan shine haɗuwata na farko da Samira, wacce take nuni da abubuwa da dama Suna biyowa baya masu tsoratarwa da firgitarwa da kuma darussa ga duk wani mai hankali da ya ji labarina. Littafin Yaro Bai San Wuta Ba, littafi na biyu kenan, kashi na farko. Mu tafi ga izuwa July 8 domin jin ci gaban wannan labari. Arewa Entertainment 24/7 na Facebook da kuma Ismail Modibo da ke YouTube za ku samu littafin Yaro Bai San Wuta. Rubutu, tsarawa da karantawa na ni Ismail Modibo. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci, da fatan mun shiga cikin littafin Yaro Bai San Wuta Ba. Zango na biyu lafiya.